Wannan murabus abin bakin ciki ne ga duk wanda yake son ci gaban jihar Kano, abin bakin ciki ne ga duk wanda abubuwan da ake a jihar Kano na wato lalacewar tarbiyya da yadda jihar Kano take mata zama kamar wata cibiya da take janyo mutane masu bayyana baɗala da sabo da abubuwan da ɓacin tarbiyya, ba daga makwabtan jihar Kano ba kawai, har daga ƙasashen waje, Nijar, Kamaru, Chadi, muna ganin jama'a suna shigowa cikin jihar Kano. Tana nema ta zama wani sansani na wato lalacewar abubuwa wanda akwai wato bala'ai da dama wato a cikin yin hakan. Kuma a daidai wani lokaci Allah ya kawo mana shi wannan mutum, Malami Sheikh Aminu Daurawa, wanda akalla abubuwa guda biyu sun bayyana tare da shi. Na farko, mutum ne mai ilimi da hikima, a bayyana wannan yake, kowa ya sani. Sannan kuma wato da aka ba shi shugabancin, mun ga kuma aiwatar da wato abin da yake faɗa a ƙasa, ɗabbaka wannan abu. Abubuwan ne guda biyu, ba duk wanda Allah ya ba shi ilimi ba ne kuma yake da wato karsashin aiwatar da wannan abu. Domin ga Malam Amin Daurawa ya zo ya ɗauki aikin nan gadan-gadan, yana yin sa cikin hikima, wato kuma ana samun gagarumar nasara a ciki. To lallai abin da ya fi buƙata shine ƙarfafa masa gwiwa kuma a yabe shi, domin Malam Amin Daurawa duk da malami ne, shi dan adam ne, kuma dan adam duka ba za ka raba shi da halayyar dan adam ba. Misali, in mutum yana aikin kirki, zai so ka wato ka tanya masa, ka ba shi ƙarfin gwiwa. Idan kuma yana yin wani abu da ba daidai ba, musamman idan ya zama cewa abin da ake yi din ya fi yawa, to idan gyara za a yi, to sai a kira shi gefe a gyara masa, ba sai an bayyana wannan abin da ya ba a daidai lokacin da ba mu ji kuma an ce ga alheran da ya ba, domin ya yi alheri da dama, an samu sauƙin abubuwa. Ya kamata idan za a bayyana wato kushe aikin su, to a fara bayyana kuma yaban su tukunna. Wannan shine zai saka ya farko ya samu ƙarfin gwiwa kuma ya gamsu cewa abin da yake din ana abin nan. Duk da cewa aikin da Malam Daura yake aikin Allah ne, amma ai gwamnan jihar Kano yake yi wa, domin a ka'idar Najeriya da Kano, idan aka yi kuskure kamar yadda na faɗa, musamman tun da kuskuren nan ba shine kawai abin da Malam Amin Daurawa ya yi ba, akwai alkhairai da aka yi da dama wanda duk mutumin da ke jihar Kano ya ga canji a cikin abubuwan da ake samu a aikace aikacen Hizba. Kafin yanzu ai mun ga abin da Hizba ta zama. Ni na yi bincike mai zurfi na kusan sati 3 ko wato sati 4 akan aikace aikacen Hizba a transition ɗin shi Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma shi ya saka mu a cikin wannan kwamiti din. Mun zo mun yi wannan aikin, mun ga yadda abubuwan Hizba suka lalace, aikace aikacen su, haɗin baki mun ga ana yi tsakanin wato shugabancin Hizba da masu club club da masu hotel hotel, suna kai return, suna abubuwa irin wa'annan. Daga sanda Malam Daurawa ya zo ya dinga shiga hotel da wasu gurare yana kakkamo masu laifi, wannan zai ga maka cewa babu haɗin kai tsakaninsa da masu hotel ɗin nan, domin idan akwai ba zai je yi musu abin da yake musu ba. Kuma dama abin da suke ba da return ɗin nan dan kada abu haka ne. To idan gwamna zai gyara, sai ya kirawo Malam Amin Daurawa ya gaya mushi cewa kaza ba daidai ba ne. Ai mu duk mun fito mun faɗa, ni ma na faɗa cewa akwai gyara aikin Hizba, amma ni ai ba gwamnan Kano ba ne. Magana ta bata da nauyin wato maganan gwamnan jihar Kano. Idan gwamnan jihar Kano zai yi aiki, tunda shi ba shi aikin nan, idan zai wato zai gyara, sai ya mai shi da shi. Idan ya mai shi da shi bai daina ba, to in an bayyana ba laifi ba ne. Kuma sannan ai ba mu ji an yaba Daurawa nan ba misali da abubuwan da ya na alkhairi. To idan ana so a yi gyara sai a yaba, amma duk wannan ba shi ba ne. Ni ina ganin yanzu ba magana ce ta waye mai laifi waye ba mai laifi ba. Gwamnan Kano ba masumi ba ne ba, Malam Amin Daurawa ba masumi ba ne. Ni dai abin da yake gabana yanzu a wannan dambarwar da ake shi ne, dan Allah dan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen nan da gwamnan jihar Kano ya fito fili da yi maganar nan kamar yadda yake a fili, a bawa malam ɗin nan haƙuri. Ba laifi ba ne ba, manyan sahabbai ma sun faɗi maganar da an gyara musu kuma sun karɓi gyaran nan a zahiri. Abin da gwamna ya yi ba daidai ba ne, jama'a da yawa suna ganin haka. Shi kuma malam, shi ma malamin mu ne, amma ya fahimci cewa dama aikin Allah haka yake, dole sai shi ya shiga cikin wannan abubuwa. An yi abubuwa, a bawa shi dan kunya dan Allah dan Annabi. Abinda malam yake kai, wanda yanzu mun ji da cewa da yake ajiye wannan aiki yana kan aikin jihar Kano, kan aikin da zai jawo babbar uwa jihar Kano gagarumin nasara ta hanyar wannan gwajin da ake so a rinka yi, ba ƙaramin magana ba ce ba. To mutum ya tafi mai cikin aikin nan kuma a ce ya ajiye wannan aikin na wannan shi ke gaya da cewarsa, kuma shi yake gaya mana cewa lallai bai kamata mu yadda ya tafi ba. To haka mu dai a matsayin da ɗaliban malam, kuma a matsayin mu na 'ya'yan shi mai girma gwamnan jihar Kano, muna ba su haƙuri, shugabannin mu ne su gabaki ɗaya, dan Allah dan Annabi su gyara wannan abu.
To barista, ka ce kana roƙon shi Gwamna Abba Kabir Yusuf kada ya karɓi murabus ɗin Malam Daurawa. Me yasa kake wannan roƙo?
To kamar yadda na faɗa, shi wato Malam Aminu Daurawa ya ɗauko abin nan Wato da ilimi da kuma sanin makama. Kuma mutum ne ɗauko wani aiki gagarumi kuma yana dab da cin nasara akan wannan aiki. Yanzu haka ya ci nasara, kuma akwai manyan nasarori wanda idan malam ya ci gaba da yin wannan aiki za a same su. Ajiye wannan aiki yanzu, wato rahama Allah ba ta ƙare ba, ba kuma za a ci shi zai iya ba, ko da hakan bai faru ba. Amma dai ni a matsayin ɗan jihar Kano ban ga wani mutum a kusa kusa haka wanda zai iya zuwa ya iya yin abin da Malam Daurawa ya yi ba, domin dama ya san gidan Hizba ɗin tun kafin yanzu, saboda haka ba sabon shiga ba na farko. Na biyu kuma ya dawo da karsashi da ƙwarewa da abubuwa irin wannan. Kamar yadda na faɗa, mutum ne mai ilimi kuma mai ƙoƙarin ɗabbaka abin da wato ya sani ta hanyar hikima wato da kuma ƙwarewa. Amma lallai za a dawo baya a iya abin da muke iya gani na zahiri, tunda mu zahiri muke aiki da shi. Allah shi ya san sirri da abin da ke da batini. To lallai idan wannan abu da aka ɗauko ya zama cewa an gutsire shi haka ba a kai inda ake so a je ba, za a samu tasgaro, za a samu ci baya. Ba fata ake yi ba, amma lallai dai wannan wato ba ma na son yin tunanin cewa ya zama shi malam din bai karɓa, wato shi gwamna bai karɓi shawarar nan ba na farko, ba kuma na son yi tunanin ma cewa shi Malamin Daurawa shi ma ba zai karɓa wani muke kiransa a kai ba. Malamin Daurawa, kullum kana fitowa mu ma ka ba mu wa'azi da umarni da sauran samu ɗan malamin mu. Mu ma yanzu dan Allah dan Annabi, tunda mu ne a ƙasa, lallai muna kiranka a matsayinka na wanda ke sama, lallai kai ma lokaci yanzu yayi na ka saurare mu. Wato duk abubuwan da kake gaya mana na wa'azuzzuka da muka riƙe, to gashi muna dawo maka da shi cewa lallai ka yi haƙuri. Wato ka idan gwamna ya zama cewa ya dawo da wannan abu, muna kyakkyawan san zai yi, idan ya yi ka karɓa da hannu biyu, kuma dama Allah ake yi wa. So da a dawo dan shi Allah din subhanahu wata'ala, in dai ya zama cewa babu cin mutunci da wato ko kuma zubiyar daraja, domin mu ba mu so daraja malam da ba kuma.
A ƙarshe, menene saƙonka ga jama'a da suka fusata da wannan mataki?
Babban abin da nake so in kira shine akwai masu neman mai da wannan abin siyasa. Wannan ba abin siyasa ba ne ba, harka ce ta addini, harka ce da malaiki wadda take taimakawa addini da zamantakewa da abubuwa masu nisan gaske wanda suka zauna kai tunani zaka fahimci aikin Hizba. Lallai wannan ba abin siyasa ba ne ba, wannan ba abin siyasa ba ne ba. Lallai jama'a kada su mai da wannan abin siyasa. Na ga jama'a da dama wanda su suka taimaka gurin wato lalacewar aikin Hizba din ma, kuma yanzu suke dawa kuma suke neman su mai da abin siyasa. Ai aikin Hizba, wato jihar Kano da abubuwan da suka faru, ai ba a cikin wata 8 ko 10 hawa shi wato Abba Kabiru su ne yanzu ta lalace ba. Na ji wasu daga cikin jami'an ita gwamnatin da ta wuce suna fitowa suna ta yin maganganu akan kaman harkar su ce ma, kaman gani suke ma, kaman abin da waccan gwamnatin ta yi, kada ni ma shigo da siyasan misali. To amma dole sai an ba da wannan misalin. Ɗaya wasu daga cikin abubuwan da suka yi na yin sakaci da wato da Hizba ɗin ta zama ta lalace ba ta da, akwai lokacin da motar Hizba mai aiki ta ƙwaya biyu ko uku a headquarters gaba ɗaya, abincin da muka yi. Saboda haka wannan abubuwan da aka yi shi ya taimaka gurin lalacewar Hizba ɗin da dakushewar kimarta. To amma kuma yanzu da sun dawo kuma suna magana kamar su ne ma wato custodians ma na aikin Hizba ɗin, kamar sun fi kowa damuwa. Lallai wannan ba abun siyasa ba ne ba, ba kuma magana muke gaya kowa ba. Amma dai duk jama'a su ajiye wannan abubuwan, a saka wannan garin a gaba domin a samu abin da ya kamata a samu na mafita.